Voice of Sadi. Wata tsohuwa ta tara yara take ba su labari kamar haka. Koyaushe ta nemi musu tatsuniyoyi da labarai irin na hikaya da na da. A yau ma kamar kullum suka zauna suna jiran ta ba su labari. Inda ta fara da cewa, a wani ƙauye mai cike da tsaunuka da kwazazzabai, an yi wasu mutane da suke rayuwa a wannan ƙauye. Akwai wani mutumi mai suna Malam Musa. Malam Musa manomi ne, ya kasance yana rayuwa da shi da matarsa a cikin gida. Gidansu ƙaramin gida ne wanda suke rayuwa su su biyu a gidan tsawon shekara da shekaru ba tare da sun samu haihuwa ba. Sai da suka shekara 15 ba tare da sun samu haihuwa ba. Wata rana sai Allah ya sa matarsa ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi sankaceciyar yarinyarta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wanda ya zo barka idan ya ga wannan yarinya sai ya jinjina kyawunta. Haka mutane suka dinga shela a cikin wannan ƙauye suna ba da labarin wannan kyakkyawar jaririya da aka haifa wa Malam Musa. Ranar suna yarinya aka saka mata suna Bilkisu. Kasancewarta kyakkyawa, tun daga wannan lokaci ake kiranta da Bilkisu mai kyau. Bilkisu haka ta tashi cikin gata da so da ƙauna na iyaye da mutanen gari. Kowa yana matuƙar ƙaunarta, kuma kowa yana son ya zo kusa da ita. Haka yarinya ta yi ta girma har ta kai munzalin zama budurwa. Mutane da dama sun zo neman aurenta, amma ita sam ba ta kula kowa. Samari daga ƙauyuka maƙotansu sukan zo domin neman aurenta, amma babu wanda ta taɓa kulawa, ballantana ta amince da shi. Koyaushe takan raka mahaifinta gona domin ta taya shi aiki. Duk inda mahaifinta yake, to za ka ganta a gun. Tana matuƙar ƙaunar mahaifinta kamar yadda yake nuna mata ƙauna shi ma. Labarin kyanta ya baza ko'ina da ina a garinsu da maƙwabtan garinsu. Wannan labari ne ya iske wa wani maciji wanda yake rayuwa a cikin wata dokar daji ƙasan wata bishiya. Wannan maciji yana da ikon ya rikiɗa ya koma duk halittar da yake so. Lokacin da ya ji labarin Bilkisu ta ƙi auren kowa saboda tsananin kyanta, sai ya yanke shawarar zama santalelen saurayi domin shi ma ya je ya nemi aurenta. Haka kuwa aka yi, wannan maciji ya rikiɗa ya zama santalelen saurayi dogo, kyakkyawa. Ya zo. Macijin nan ya shigo cikin wannan ƙauye na su Bilkisu, inda ya sauka a gidan su Bilkisu, ya je ya samu mahaifinta Malam Musa, ya shaida masa cewa shi ɗin matafiyi ne, ya zo ne zai wuce, ya yada zango a nan, yana so ya yi wasu kwanaki kafin ya wuce. Malam Musa ya karɓe shi hannu bibbiyu sannan ya tambayi sunansa. Macijin ya ce masa, sunana Sani, zan kasance tare da ku idan har kun amince. Malam Musa ya ce, to Malam Sani, babu damuwa, insha Allahu za mu zauna tare da kai har lokacin da za ka tafi. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi. Like ɗinku shi ke bani damar ci gaba da ɗora muku daɗaɗɗen labarai na. Ku yi min sharing sannan ku yi min comment. Na gode. Lokacin da wannan maciji ya shiga gidan su Bilkisu ya yi arba da ita, ya yi matuƙar farin ciki da ganinta, domin yadda duk aka ba shi labarin kyanta sai ya ga ta zarta haka. Haka suka zauna tsawon wani lokaci yana rayuwa da su a wannan gida, har suka saba shi da Bilkisu. Koyaushe tare suke tafiya da shi da mahaifinta gona yana taya shi aiki kamar yadda Bilkisu take yi. Ita ma Bilkisun haka suke rankaya gaba ɗaya su tafi tare. Mahaifinta yana matuƙar alfahari da zuwan Sani, domin Sani mutumin kirki ne. Haka suka yi ta rayuwa tsawon wani lokaci har suka shaƙu sosai da shi da Bilkisu.
Wata rana da ya ga shaƙuwarsu ta kai, sai yake faɗa mata shi fa yana son ta kuma yana so ya aure ta idan har ta amince. Ba ta ɓata lokaci ba ta amince da soyayyarsa, inda soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninsu har ta kai ga iyayensu sun sani. Lokacin da Sani ya tunkari Malam Musa da maganar auren Bilkisu, ya yi matuƙar farin ciki kuma ya yi na'am da wannan magana. Inda ya faɗa wa mahaifiyarta cewar Sani yana son Bilkisu. Suka yanke shawarar za su ba shi aurenta idan har ta amince za ta aure shi. Nan da nan aka fara shirin biki domin Bilkisu ta amince da auren Sani. Shirin biki ake yi gadan-gadan, ko ta wane ɓangare ana ta shiri, ranar biki kawai ake jira domin an yi baiko an yi komai. Sani yana ganin irin yadda Bilkisu mai kyau take nuna mai ƙauna da soyayya da kuma kulawa. Hakan ya sa ya fara tunanin anya bai yi cin amana ba idan ya aure ta a matsayin maciji? Sai ya yanke shawarar zai same ta ya sanar mata da cewar shi maciji ne ba mutum irin ta ba. Wata rana da safe ya shirya kamar yadda ya saba domin bin babanta zuwa gona. Ta fito za ta yi masa sallama domin ranar ba za ta samu zuwa ba. Yake faɗa mata, Bilkisu, ni ba mutum ba ne kamar yadda kika sani. Ni maciji ne kuma na shigo wannan gari ne domin ke. Na zo ne domin na bayyana miki soyayyata. Shin za ki yarda ki aure ni a matsayin maciji ko ko ba za ki iya zama da ni ba? Bilkisu ta yi murmushi ta ce, na amince zan rayu da kai a duk yadda kake. Domin na daɗe da ji a jikina kai ɗin ba mutum ba ne kamar kowa. Saboda haka kasancewarka maciji ba za ta sauya daga son da nake maka ba. Lallai na amince zan rayu da kai a haka. Sani ya ji daɗin kalamanta kuma ya amince da shi ma zai zauna da ita. Haka aka ci gaba da shirin biki har aka ɗaura aure. An sha shagali sosai, aka yi gagarumin bikin da ba a taɓa yi ba a wannan gari. Kasancewar Bilkisu 'yar gata kuma 'yar dangi, 'ya ɗaya tilo da mahaifinta ya mallaka. An kashe dukiya mai tarin yawa, an yi mata jere na gani na faɗa, inda mahaifinta ya ba su gida suka zauna. Sani da Bilkisu suka ci gaba da rayuwa cikin aminci da farin ciki har su ma suka tara tasu zuri'ar ba tare da wani saɓani ko kuma alaƙarsu ta yanke ba. Wannan labari yana nuna ƙarfi da tasirin soyayyar da Bilkisu take wa Sani, wanda har ya sa ta amince ta yarda ta zauna da shi duk da cewa ba jinsinta ba ne. Ina buƙatar comment ɗinku domin jin ra'ayoyinku game da haka.